Babban hafsan sojojin Najeriya ya ce za a hukunta duk wanda aka kama da sa hannu a kisan da aka yi wa masu maulidi a garin Kaduna. Kamar yadda a yanzu haka gidan jaridar BBC Hausa ta gana da shi, inda shi ma ya bayyana cewa kuskure ne harin da aka kai, amma za a yi bincike a gano dalilin da ya sa wannan kuskuren ya afku kuma a hukunta waɗanda suka aikata abin. Inda a yanzu haka ga cikakkiyar hirar da aka yi da shi a gidan BBC Hausa, ku saurara ku ji dukkan abin da ya bayyana. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji abin da shugaban sojojin ya bayyana a dangane da kisan da aka yi wa 'yan maulidi.
Ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A gaskiya dukkanmu muna baƙin ciki da abin da ya faru. Abin bai kamata ya faru haka ba, amma dai ya faru. Abin da muke gaya ma jama'a, mu san cewa ba abin da zai faru in Allah bai yarda ba. Kuskure ne, kuma ba wai an tashi cewa ana neman mutanen da za a kashe ba ne. Ana neman kan neman 'yan ta'adda ne wannan abun ya faru, kuma ya faru da dare wajen ƙarfe 10 na dare ba da sanin mutane ba. Kuma yadda muka ce, abin da muke so jama'a su gane, mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya. Aikinmu ba wai mu zo mu kashe 'yan ƙasa ba ne. Shi yasa muke cewa abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Na gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa ya ce a haɗa kwamiti da za su je su duba su bincike me ya faru, yadda zai kare na gaba, sannan kuma in akwai kuskure a san yadda za a gyara. Kuma gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za su ɗauki mataki da hukumar da ke wurin kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimaki jama'a a wurin. So ban son kowa ya zauna ya ji waɗansu da na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukanmu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni ɗan arewa ne. Ba zan taɓa yadda wani abu da zai samu ɗan uwanmu a arewa ba ko a ina a Najeriya. Kuma Allah ya halicce mu, Allah kuma ya kawo mu ya haɗa mu a wannan ƙasan tare. Bai kawo mu domin mu halaki juna ba ne, ya haɗa mu tare domin mu san juna. To ya kamata mu san cewa in Allah bai yarda ba, wannan abun ba zai faru ba. Ya faru, kuskure ne, kuma za a ɗauki mataki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san ka ji abin da shugaban sojojin ya bayyana, inda shi ma da bakinsa ya bayyana cewa kuskure ne, amma za a ɗauki mataki akan duk wanda yake da sa hannu akan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mutanen gari kuma sun bayyana cewa wannan harin da aka kai ba kuskure ba ne ba, ana sane aka kai shi, domin kuwa ba zai yiwu a ce mutane suna tsaka da maulidi a harbo musu bam ba ya yi daga-daga da su ya sanadiyyar mutuwarsu, alhalin kuma 'yan ta'addan suna gaba da su. Inda a yanzu haka kowa da yawa yana ganin cewa wannan ba kuskure ba ne ba da sa hannu a kisan da aka yi wa waɗannan bayin Allah. Ya kamata a gwamnati ta duba ta hukunta waɗanda suka aikata lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa su ma sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan maganar da shugaban sojojin Najeriya ya yi. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna magana a kan cewa wannan maganar tasa akwai ƙalubale a ciki. Wasu da yawa kuma suna magana a kan cewa gaskiya ya fito ya faɗa a kan abin da ya sani. Sai dai kuma a yanzu haka ba kowa ne ya yarda da maganarsa ba. Shi ma ya ce kuskure ne harin da aka kai. Duba da irin rabin talakawa a yanzu haka 'yan Najeriya sun bayyana cewa ba kuskure ba ne ba, ana sane aka kai wannan harin. Muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan wannan rahoton da muka kawo maka, domin mutane da yawa a yanzu haka suna cewa wannan harin da aka yi ba kuskure ba ne ba, Ya kamata a yi bincike a gano gaskiya a kan lamarin, kuma a hukunta sojojin da suka kai wannan harin. Kamar yadda a yanzu haka kowa yana faɗar ra'ayinsa. To mai sauraro, sai mun ji ra'ayinka. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.